Labari da kuma abin da baka sani ba akan Telegram. Manhajar Telegram da kowa yake amfani da ita yanzu, da ake gina mata sababbin picture a cikinta, musamman ma na kuɗin cryptocurrency. Shin ka san da cewa akwai abubuwa da dama da suka shafi Telegram? To ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Kuma ka sani wannan bidiyon chapter ne akan Telegram. Chapter ta farko, samuwar Telegram. An samar da Telegram ne a 2013, wanda wasu 'yan uwa guda biyu suka samar da ita, Nikola da Pavel Durov. Ƙirƙiro Telegram kuma sun kafa ta. Sun kafa ta ne domin samar da wata hanyar sadarwa mai ƙarfi da ba za ta bayar da bayanan masu amfani da ita ga hukuma ba, kamar hukuma ba za su iya bibiyar dukkanin wani wanda ke amfani da ita. Ko wasu masu neman bayanai akan wani ba za su iya samun wannan bayanan ba in har ta Telegram ne. Kuma ka sani kamfanin Telegram ya samu gindin zama ne a Rasha, amma daga baya ya koma Turai saboda ga matsin lamba daga hukumomin tsaro na ƙasar Rasha. Chapter 2: Fasali da tsarin amfani na Telegram. Telegram yana da wasu fasalluka da sauran manhajoji, har da end-to-end encryption. Wannan yana nuna cewa duk saƙon da ka tura kai kai kaɗai ka tura wani, to babu wanda zai iya karanta shi sai iya wannan wanda ka turawa. Abu na gaba kuma shine cloud storage. Kuma Telegram yana ba da damar ajiye dukkanin wata hirarraki a cloud, wato matattarar bayanai. Za ka iya ajiye dukkanin wasu hirarraki da hotuna ne da dai sauransu, duk za ka iya ajiye file file a Telegram. Wanda yake nufin cewa a ko'ina za ka iya samun bayanan da za ka iya ajiyewa a Telegram. Telegram ya ba da damar za ka iya samar da wasu bot masu ayyuka da kansu, kamar irin bot ɗin da ake mining da kan a cikinsu da dai sauransu, wanda za ka gansa kamar cryptocurrency. To ka sani Telegram ya ba da damar samar da su da kuma wasunsu, wanda zai kasance bot ne kamar irin automatic robot ɗin nan, wanda zai iya yi shira da kai, zai ka iya yin wani abu da dama, za ka iya saka shi ya maka abubuwa da dama, ka yi wani irin su trading da dai sauransu. Kamar dai application ne guda wanda za ka iya haɗawa kai tsaye a cikin Telegram, wanda za ka riƙa amfani da link ko kuma channel haka, wanda da zarar mutum ya shiga ciki to zai iya komai kowace kalar picture ka saka masa a ciki. Wanda kuma ka sani akwai hackers ɗin da suke amfani da wannan manhajar ta Telegram domin samun bayanai. Akwai irin bot ɗin da ake haɗawa wanda da zarar an turo maka da wani link ɗin, ba abin da zai downloading illa file manager na wayarka, kai tsaye turawa wanda ya haɗa wannan link ɗin. A Telegram ake haɗa shi, amma dai shi sa haka suka gani suna yin amfani da shi. Haka kowane kalar link aka turo maka na Telegram, ka ji tsoronsa, domin za a iya hacking ɗinka domin samun bayananka. Ba wai a hacking ɗinka ba an shi ka, a'a, a yi hacking ɗinka ne a anshi bayananka. Kai tsaye ana yin hacking ɗinka, wayarka ce za ta tura dukkanin bayananka, hotuna, bidiyoyi, audio, gaba ɗaya da dai sauransu. Duk ita da kanta za ta tura kuma zuwa ga wani kowa. In dai har ka shiga cikin bot ɗin, za ka iya ganin file manager na mutum gaba ɗaya. Kuma a haka akwai wata channel da ake buɗewa wanda za ka iya tura saƙonni zuwa ga mabiyanka kai tsaye. Za ka tura musu saƙonni ko a group, ko kuma ka tura musu saƙonni kai tsaye, wanda kowa daga cikin wanda kai selection a cikin wannan group, a cikin wannan channel ɗin zai gani. Kuma bayan haka akwai super group, wanda Telegram ya ba da damar har mutum zai iya saka kimanin mutane 200,000 a cikin wannan group ɗin. Shine super group na Telegram, wanda zaka iya, wanda sai kai subscription kafin su baka damar buɗe irin wannan group ɗin. Chapter 3: Shaharar Telegram da ƙaruwar masu amfani da Telegram a duniya. Telegram ya samu karɓuwa tsakanin mutane, musamman masu nema domin a kare bayanansu na ko'ina a duniya, wanda suke son su kasance cikin sirri, kamar 'yan jarida, jami'an tsaro da dai sauransu. Masu amfani da Telegram a shekarun da suka wuce sun ƙaru daga masu amfani da ita miliyoyi kaɗan zuwa miliyan 600 a duniya a shekara ta 2014. Wani ƙaruwar ta biyo bayan wasu abubuwa da suka ƙaru, ciki har da matsalolin tsaro ga wasu manhajoji irin su WhatsApp da Facebook. Chapter 4: Amfanin Telegram ga masu laifi. Kamar yadda Telegram ya kasance da tsaro sosai, yana kare bayanan mutane sosai, to hakan ya ba shi damar zama gida ga masu aikata laifi, ko kuma in ce maɓuya ga masu aikata laifi kamar masu zamba.
419 da dai sauransu. Wasu daga cikin hanyoyin da aka fi amfani da Telegram wajen aikata laifi sun haɗa da kasuwancin miyagun ƙwayoyi. An gano cewa wasu masu sai da miyagun ƙwayoyi suna amfani da Telegram wajen sai da ƙwayoyinsu saboda tsaron da yake basu. Yana ba da tsaro cewa babu wani ko gwamnati wanda zai ga wannan saƙonnin da suka tura. Shi yasa suke amfani da shi wajen sai da miyagun ƙwayoyi. Sai kuma abu na gaba shine masu shirya hare-hare. Ƙungiyoyi na ta'addanci suna shirya hare-hare wanda za su kai ta Telegram, wanda ko ake iya sanar da kowane kalar users, saboda babu wani ko wata gwamnati da za ta ga wannan saƙonnin da suka tura. Shi za su ke shirye-shirye kuma sannan su tura wannan, su tattauna ko kuma su faɗi ra'ayinsu ko kuma su tuttura dukkanin wasu bayanai ta Telegram wanda babu wani gwamnati ko wani wannan zai gani. Satar bayanai. Babban laifi ne satar bayanai. Masu satar bayanai suna amfani da Telegram wajen satar bayanai kamar irin hackers. Suna amfani da Telegram wajen musayar bayanai da kuma sayar da bayanan da suka sata. Abin da zan gaya muku, Telegram wata babbar kasuwa ce ta gefe wanda inda kana amfani da ita kai tsaye baka san me ake a ciki ba. Kai ma kana amfani da ita ne kawai domin ƙoƙarin kanka. Chapter 5: Ƙoƙarin Telegram wajen daƙile laifuka. Telegram ya ɗauki matakai daban-daban domin daƙile laifuka ga waɗanda suke amfani da manhajar wajen aikata laifi. Wannan ya haɗa da rufe channel na laifuka, kamar irin channel ɗin ba a yarda da su ba sai a saka musu scam. Kamar irin channel na mining haka wanda ba a yarda da su ba, za ka ga an saka musu scam, wasu ma ga an rufe su. Hakan ya haɗa da masu gudanar da haramcin kasuwanci kamar irin sai da ƙwayoyi, sai da makamai da sauran collaborate da hukumomin tsaro. Telegram yana yin tare da hukumomin tsaro daga ƙasashe daban-daban da ke domin daƙile laifuka da ke faruwa ta manhajar Telegram. Chapter 6: Halin da Telegram yake ciki yanzu. A halin yanzu Telegram yana ci gaba da bunƙasa tare da kawo sababbin fasaloli a jikin Telegram da suke da jan hankali ga masu amfani da Telegram, wanda ya zama da Telegram babbar manhaja mai tasiri a duniya. Kuma Telegram yana ɗaya daga cikin manhajojin da suka fi ba da tsaro ga dukkanin masu amfani da ita, duk da ana ci gaba da amfani da Telegram ta hanyar da bai dace ba. Telegram yana ƙoƙarin magance wa'innan matsalolin ta hanyar haɗin gwiwa da hukumomin tsaro da kuma ƙara inganta tsaronsa. Wannan shi yake nuna maka cewa Telegram baya ɗaya daga cikin encrypt wanda yake kare bayanan mutane. Idan ka tura, to ka sani bayananka ba a kare yake ba. Hukumomi suna ansan bayananka a duk lokacin da suke so, a duk lokacin da suka nema za su iya samun bayananka. Chapter 7: Tasirin Telegram ga al'umma. Telegram ta kawo babban sauyi ga yadda mutane suke sadarwa a zamani. Ya ba mutane damar sadarwa cikin sirri da gudanar da kasuwanci ko kuma yaɗa bayanai ba tare da tsangwama ba. Kuma hakan ya haɗa da Telegram ya zama manhaja babba wajen sadar da ilimi da faɗakarwa ta hanyar amfani da bot na Telegram kamar robot haka, wanda kamar shi ma automatic check ne, wanda komai za ka yi masa kai tsaye zai maida maka da martani da irin abubuwan da aka shirya masa. Duk da irin ƙalubalen da Telegram yake kanta, Telegram ya tabbatar da kansa a matsayin manhaja mai ƙarfi da tasiri a harkokin sadarwa na zamani. Wannan shine ƙarshen.